شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau muna 28 ga watan Zulhijja, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 27 ga watan 7 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi na babban malami Wahidu bin Abdussalam Bali. Sannan muna cikin littafin Kitabul Bai'i, littafi na 9. Za mu tashi babi na 5, shine babu salami. Haka ne? Babu salami, wato babun sallahu. Kaga wataƙila ma sallahun larabci ne, tunda salam akwai ɗan kamanni ko kuwa sallahu da shi da salafu a larabci, assalamu da assalafu, salafu ma'anarsa da sallahu kenan. Mala ya ce a yaren larabci assalamu lughatan ay as-salafu, duk ma'anarsa ɗaya, da assalamu da as-salafu sallahu kenan. Wa shar'an, a shar'ance fa me ake nufi da assalamu? Aqdun, wata ƙulla yarjejeniya ce, ala mawsufin fi zimma, akan wani abu da za a siffata ma a karan kanka, kai za a siffata wa abun, mu'ajjalin, an gane, amma sai nan gaba za ka kawo abun, bisamanin maqbudin fi majalis al-aqdi, amma da kuɗi da za a baka wanda zaka karɓa, a ɗora ma nauyin siyo wannan abun, a gaya ma siffarsa, an gane, kai kuma ka karɓi kuɗin a take a lokacin da kuka yi wannan yarjejeniyar ta wannan sallahu da za a baka, da Hausa da muke ce masa sallahu. A gaya ma wane in ka je waje kaza ko gari kaza da zaka, ko guri kaza ko unguwa kaza, da Allah ga wani abu da nake so ka siyo min mai kama kaza, mai kama kaza, an gane, ko dai ya zama mauzunin, an gane, ma'lumin, ko mawkulin ma'lumin, ko mazru'un ma'lumin, an gane da kyau, ko kowane abu ne dai, abin da dai za a iya gwargwada shi, a auna shi, ko a siffata shi, ko a faɗi gwargwadonsa, in yadi ne a ce mita kaza, an gane, ko zira'i kaza, an gudi kaza, shi kuma ka karɓi kuɗin a take a nan, ka zira a junka ka tafi. Dan Allah ana ganewa? Wannan shi ake ce masa sallahu da larabci, da kai a shar'ance a musulunci. Surarsa gashi nan, shine an ya taqida an yastasalifa Zaidun Amran malan. Misali kamar Zaidu ya miƙa wa Amru kuɗi ka alifin kamar 1000, ala an yarudda maqabilahu aynan mawsufan, gwargwadon wannan, an gane, maimakon wannan kuɗi da ya bashi, to zai zo mar da wani abu da ya siffata mar, an gane, wanda za a gan shi ido ido, kuru kuru, za a ga abun da za ka ce da Allah siyo min masara kwano 20, ai shi kenan. Ina fata an gane, masara sai ka faɗi sunanta, masara, dawa, gero, an gane, maiwa, alkama, kwano 30, an gane, ta 1000, wanda dama an san kuɗinta, ya faɗa ma 1000, shi kenan. Wannan shi ake ce marme, shi ake ce masallahu. Mala ya ce hukumar salami, as-salamu ja'izun, shi sallahu ya halatta bil kitabi was sunnati wal ijma'i, da alqur'ani da sunnar annabi, hadisan annabi kenan, da kuma ijma'in malamai. Amma alkitabu, alqur'ani, fa qaulullahi ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Dan shine malam, dan shi sallahu dainu ne ai, shi yake ce mar ainihin addainu biddaini, bai uddaini biddaini, tunda ai abin ba kawo ma ba. Ina fata an gane, ka ba da wani kuɗi a yarjejeniya za a kawo ma wani abu lokaci kaza. Don haka shine ka'ida, idan kuka yi wani bashi, kuka yarjejeniya ta wani bashi da ka ba wa wani mutum, to a rubuta. Wadda haka yanzu ko sallahu ma ana buƙatar rubutu. Na ba wa sallahu, na ba wa na sallahun abu kaza 1000, don zai yi tafiya ya mutu. Ina fata an gane, kai kuma ka iya ina tafiya kafin ya dawo ka mutu, shi ma ana rubutawa. A sunnance, farawa Ibn Abbasin, Ibn Abbasin ya rawaito an Rasulillah, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, an gane, annahu qadima al-madinata, annabi ya zo Madina.
Wahum yuslifuna, ya samu mutanen Madina suna yin sallahu, amma bitamri as-sanataini was-salasa, su ba da sallahun dabino amma shekara 2, sai an shekara 2 sannan za a kawo ma dabino, ko an shekara 3 sannan za a kawo ma dabino. Fa qala, sai annabi ya ce haramun ne wannan. Man asalafa fi shay'in, wanda da ya ba da sallahun wani abu, to fa fi kailin ma'lumin, su da kawai sai a ce dabino, a baka kuɗin siyo dabino, amma ba a ce kwano kaza ba, yanan da shekara kuma 2 3 sannan za a kawo ma dabino. Kaga wannan haramun ne malam. Sai ya ce, annabi ya ce duk wanda zai ba da sallahun wani abu, to ya ba da shi a cikin kailin ma'alumin, ya zamo akwai wani awo sananne, kwano 5, wa wazanin ma'alumin, ko kuma wazani idan abin da ake sikeli ne, akwai abin da na sikeli ne da ake aunawa, an gane, akwai abin da awo ake da kwano, an kiyaye da kyau ko? Duk shine in an ce kailu, abin da ake aunawa da kwano, in an ce wazanu, abin da sikeli ne ake ainihin dora shi a faɗi sikelin abin. Sannan kuma a yi shi ila ajalin ma'lumin, zuwa wani lokaci sananne, to shine ka'ida. Wannan shine ainihin mahallin a cikin hadisin annabi. Amma ijma'u, amma ijma'in malamai, fa qala ibn al-munzir, ibn al-munzir ya ce wa ajma'u, duk magabata sun hada kan ala anna man ba'a ma'luman, duk wanda ya sayar da wani abu sananne, min sila'in, daga sila'a, bi ma'lumin, da wani abu sananne, min samanin, na kuɗi, ila ajalin ma'lumin, zuwa wani ajali sananne, min shuhur larabi, daga watanni larabawa ake ɗauka, shine watanni na musulunci, annahu jaizun, wannan shi ake ce mar sallahu, ya halatta in dai an yi shi fi kailin ma'lumin, ina fata an gane, bi samanin ma'lumin ila ajalin ma'lumin. Shine yanzu sharaɗan da za mu faɗa, ya zamo an faɗi wato adadin abin da za su yi, kwano nawa ne, in abu ne mai kwano ko mai ainihin wazani, in abu ne mai mita ko mai awo irin kamar yadi, na a faɗi yadi, yadi 30 nake so ka siyo min, a irga kuma an san kuɗinsa, duk yadi ₦1000 ne, shikenan haka ba da 30,000 a take a nan. Shine ga sharaɗansa nan. Malam ya ce wa fihi dabidun wahidun, a cikin wannan babi doka ɗaya ce, ƙa'ida ɗaya ce kawai. Shuruɗin salami, sharaɗan ainihin wato sallahu zai bayar, sharaɗan sallahu ne kaɗai a wannan babi, sabatun, guda bakwai ne. Duk wanda zai ba da sallahu sai ainihin sharaɗan nan guda bakwai sun cika, idan ba ɗaya to bai halatta a yi shi ba. La yasihu salamu, sallahu baya inganta, illa biha, sai da waɗannan sharaɗai guda bakwai. Famata udima shay'un minha, duk lokacin da aka rasa ɗaya daga cikin sharaɗan nan, baɗala salamu, kun ji ko? Sallahu ya lalace. Na fata an gane. Wa yutaradu fihi kazalika ma yutaradu fil bai'i. Dan haka duk sharaɗin da yake cikin bai'u, ba mun faɗe su ba can farko, shuruɗul bai'i, to shi ma sallahu akwai wannan sharaɗin a ciki. Na malam ya zama wato mutum ne mai hankali, ai yana daga cikin wannan sharaɗin. Ina fata an gane. Sannan balagagge ko, ai yana daga cikin sharaɗin ainihin ciniki yayi, ya zamo wanda za ku yi ciniki da shi, da kai da shi, dukkan ku balagaggu ne, dukkan ku masu hankali ne, sannan dukkan ku kowanne ya halatta ya tasarrufi da wannan dukiyar tasa. Ku koma cikin shuruɗul bai'i. Daga cikin sharaɗin bai'i, ai bai halatta ka sai da abu ba sai mallakar ka ko? Bai halatta ka sai da abu ba sai in kana da ikon ka sarrafa shi, ba abun wani ba. To shi ma sallahu bai kamata kai sallahu da kuɗin wani ba, bai kamata kai sallahu da abin da baka mallaka ba. Dan Allah ana ganewa? Shine malai yake cewa an sharɗanta har yau a salamu irin sharaɗin da aka sharɗanta a bai'u. Sai ka koma, shine kaɗan daga cikin wanda na gaya ma, ya zama da kai da shi wanda duk za ku yi kuna da hankali kuma balagaggu ne. Kaga na yaro ai bai halatta ba, cinikin yaro bai halatta ba. Dan Allah ana ganewa? Cinikin mahaukaci kaga bai halatta ba, cinikin wanda aka tilasta bai halatta ba, to ba a tilasta a sallahu, an gane? Sannan har yau bai halatta ba sai ciniki sai da tasarrufi, kana da ikon wanda za kana da ikon kai tasarrufi da wannan dukiyar taka, ba wanda aka sa ma hajaru ba, ko kuma ba ma, ko kuma an ma izini. Ina fata an gane. To shi ma sallahun sai da haka. Ga sharaɗan sallahu nan bayan waɗancan sharaɗai na bai'u, su fa ake nufi. To ga wasu sharaɗai guda bakwai, ga su. Sharaɗi na farko, indibatu sifatil muslimi fihi, kiyaye siffofin abin da zaka ba da sallahu a ciki. Duk Abin da za a ba da sallahunsa, in ba za a iya kiyaye siffarsa ba, to bai halatta ba da sallahu ba. An kasa gano siffarsa, kai baka san siffarsa ba, shi bai gano siffarsa ba, kawai ya rinka cewa to gashi nan dai ni dai na kasa gane siffarsa, kawai in ka je dai kawai ka siyo min. To in zan siyo ma, meye kwatankwacinsa, yaya siffofinsa? Kai ka kasa ganewa, shi ma ya kasa ganewa, to akwai garari a ciki, ko ba haka ba ne? Za a samu rigima a ciki. Lallai sai an kiyaye siffar duk abin da za a ba da sallahu a cikinsa. Duk abin da za ka ba da sallahunsa, a kiyaye siffarsa, shi wanda za ka ba sallahun ya zama ya kiyaye siffar. In ma hoton abu ne a bashi, in abu ne wanda za a rubuce yana da siffa kaza, mai kaza, mai siffa kaza, mai launi kaza, an gane? Idan abin da ya shafi adadi ne, ina fata an gane, adadi kaza yana da kaza. In wani stika da ake dora mar, lalle ya zamo ana iya kiyaye siffar abin da za a ba da sallahunsa. Duk abin da za a ba da sallahunsa, in ba za a iya kiyaye siffarsa ba, bai halatta ba da sallahunsa ba. Sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu, zikir jinsihi, a faɗi jinsin abin. Ai jinsin duk abin da za a ba da sallahunsa, a faɗi jinsinsa, an gane? Ba ka ce kawai duk abin da ka je ka siyo mun ba. Shi kuma jinsin abubuwan abu ne na ci, sai ka ce masara, ka faɗi jinsinta, dawa, ka faɗi jinsinsa, dabino, ka faɗi jinsinsa, ina fata an gane, da makamancinsa. Duk abin da za a iya faɗa jinsinsa shine kamar yanzu misali, kawai je ka siyo min abin da za a ci. Kaga wannan akwai garari a ciki, sai ya faɗi jinsinsa, tunda ai maɗa'umin ne, abin da za a ci ne. Ya ce to dawa, gero, masara, shinkafa, dole sai ya faɗi jinsin abin. Sannan me? Wa nau'ihi, sai ya faɗi nau'insa ma. In ka faɗi jinsinsa, to ka faɗi nau'insa. Ina fata an gane. Kamar idan ka ce je ka siyo min dabino, to dabino yana da nau'i nau'i. Dan baka faɗi nau'insa ba, to za a samu garari. In abin da bai da nau'i ne, shikenan ba masala, ya ka faɗi jinsinsa. Kamar yanzu masara, ko masara ina jin tana da nau'i, ko ka gani, ko masara tana da nau'i. Akwai jar masara, akwai farar masara, sannan ma za ka iya cewa akwai yar me, yar huntuwa, an gane? Dan nan suna cewa yar Katsina nan yar huntuwa, an gane? Ita ce ƙanana ƙanana, kuma ta fi me, ta fi ƙwari. Akwai ɓula ɓulan nan, ita kuma wataƙila ita ce yar Kano, irin yar garin nan ta mu ɓula ɓula, za ka ga ba ta ba da gari. Yar Zaria ce ko? Tunda mu nan ba ma yin ta da yawa ko? To yar Zaria kaji, kamar yanzu misali a ce yar Katsina da yar Zaria. Yar Katsina, kamar yadda ne suna faɗa, da ita ce ake yin wannan garin ma, in ba ka ba za ta yi auki ba. To kaga in ka ce siyo min masara, sai ka ce ma wani nau'i. Siyo min dabino, wani nau'i? Sai ya ce barni nake so, daga cikin nau'in dabino kenan, ko ajawi nake so, ko me suka ce gashi nan, ko ka ce mu'aiqili nake so. Ina fata an gane. Ka gane? To dole ka faɗi nau'i. In ba ka ban yaje ya jibgo ma dabino ko wani irin kala, ya ce ni ba irin wannan nake so ba, kaga akwai gadari. Bayan ka faɗi jinsin, ka ce dabino, siyo min dabino, to wani nau'i? Sai ka ce barni, ajawi, saidi. Da Allah ana ganewa. Sannan wafil burri, idan a alkama ne, a nan ya ba da misali, sai ka ce sa'idi. Kaji su can alkama su tana da nau'i kala kala, akan iya cewa sa'idi, ko ka ce buhairi, ko ka ce baladiyun bi Misra. Kaga kamar yadda muka ce mu ma yanzu gashi yanzu ma ya ce akwai yar Zaria, akwai yar me, mu ce akwai yar Katsina. To in ka ce wala siyo mun masara, to ba za ka bari kawai ka ce siyo mun masara kai tsaye ba, sai an samu rigima. Sai ka faɗi ainihin jinsin ta shine masara, an gane, nau'in ta yar Zaria, yar Katsina. Wa bis sifati dai, bis sifatin lati yahtalifu bi thamanu, da siffofin da bambancin kuɗi za a samu bambancin kuɗi da wannan siffar. Ma'ana wannan siffar da ka faɗa ita za ta bambanta kuɗin wannan nau'in abin da ka ce ya tsoro ba. Misali yanzu idan ka ce yar Katsina da yar me da yar Zaria, ko a yanzu idan ka je inda ka ce yar Katsina kake so, za ka yi sun ce ma 750. In ka ce yar Zaria ce, 700 ce. Don ko a yanzu irin wannan mutsi mutsi din za a kuɗinta yana bambanta. Don Allah ana gane da irin wannan bula bular, an gane, domin duk ina siyan su, an gane. Daga baya ne kaina na gane, ina fata an gane. Ya ce ita waccan s muna ƙanana ƙananan nan za ka ji an ce 700, misali fa nake baka da 50, ita ko wanne ka ji an ce 700. To zai za ga dole sai an faɗi wannan siffar. Sabanin ne yanzu ya ce siyo min masara, kawai ka je ka siyo mai 700 bakwai, to kuma da mun ba maki 700 bakwai ya bayan, ina fata an gane. Sai kuma daga ya ce ma to ai ni yar bice nake buƙata, Yar Huntuwa nake buƙata, yar Katsina nake. Ya ce to ai ta wannan kuma kuɗin ta kaza, to ai ni kuma ita nake nufi. Kaga sai ya zama da rigima. To amma idan ya ce shine bisifatin lati ya hatalifa fi hasamanu, yana ce ma yar Katsina he ka so mar yar mai yar Zaria, he ka cika mu kuɗin sa. Domin rigima ne, daman kuɗin da ya baka 750 ya baka, to kuma daga ta ya ga so mai yar Zaria, kaga akwai rigima. An gane, dole su ma wannan wacce ka ce. Wannan shine sharaɗi na biyu a rinka kiyayewa daga cikin sharaɗan sallahu. Sharaɗi na huɗu, na uku, ma'rifati qadarihi, a san gwargwadon abin da ka ba da sallahun ta hanyar awo, dan ta hanyar awo, aunawa, ko ai ta hanyar ainihin wazani, ta nan za a san gwargwadon abin da za su yi. Yanzu bai halatta ya baka sallahu ba kawai ba tare da ya ga ma kwano kaza ba idan wanda mai aunawa ne, ko yadi kaza idan irin wanda da mita ake auna shi. Shine ya ce bi iyarihi ash-shar'i, da kwaninsa na shari'a, ba da kwano na ainihin wato faɗi da ka ba, sai da mi'iyari na shari'a. Shari'a a shar'ance lallai ne in za a sai da gero ko dawa sai an auna da kwano. Dan bai halatta kurin a zo a zube abu irin su dawa a rinka yi sayar da su juzafan fa, bai halatta ba. Kawai a zo a cura dawa ga ta nan kawai a zube, sai a zo kawai ka siya a zuba, bai halatta ba. Dole in ka ce wannan dawar kwano nawa ce, tana zube, ka ce kwano nawa ce, sai a ce ai kwano 10 ce, to a auna. Bai halatta ka siya haka ba a auna ba, bai halatta ba. Ana gane alai Sabiu? Eh, kai ne mai yawa zirga-zirga awo, ko ba haka ba ne? Sai an sa kwano an auna. Kai ma an ka auno, in ka zo kuma ka kasa a kasuwa ka aka ce kai ma ka sa kwanin ka ka auna wa wanda zai siya. Bai halatta ka ce ai kwano 10 ce, ɗauki kawai ka dawo ba. Dan Allah kuna ganewa? Eh.
Buhunhuna ne kawai ba kuma.
Yi sai an auna mala. Sai in kuma mai kilo ce sai an auna kilan, dan akwai wacce da kilo ake yi. A ko a kilan na yayi sun dora akan sikelin sun auna. To in wannan ne kaga akwai a rubuce a jiki, ba matsala, ba zai haifar da fitina ba. Ana ganewa? Lallai ne a san ma'ana wanda duk zaka ba wa sallahu, to ya zamanto an san gwargwadon abin da zaka bayi bi mi iyarihi shari'i, da kwaninsa na shari'a. Shine ma'ana kwano na bogaji ne ko kwano irin wannan normal ba na bogaji ba ne. Kaga shi ma da bambanci yanzu, ko ba haka ba ne? Kwano na bogaji yakan kwano ɗaya da rabi idan irin wancan kwanon ne. To sallawun abin da ka bashi, ya ce kwano 10 nake so, dole sai ka faɗa kwano 10 za ka siyo min, amma da na bogaji. To kaga kuɗin da zai baka ya bambanta da in ba na bogaji ba ne. Dan Allah ana ganewa? Dole a san wannan. Shine sharadi na nawa? Sharadi na uku. Sharadi na huɗu shine an yakuna fi zimmati ila ajalin ma'lumin, ya zamo kai a karan kanka za a baka kuɗin kuma izuwa ajali sananne. Abinda ake nufi ya zamo sallahu ne da za a bawa kuɗi a karan kanka. Kada baka sallahu na siyo gona, ba a ba da sallahun siyan gona ko siyan bushiyu, don wannan fa lafin zimma. Ina fata an gane. Domin in aka baka sallahun siyo gona, kafin ka je garin za a iya sayar da gonar. Bishiyu kafin ka je inda yake tunani za a siya. Banda irin wannan sallahu. Sallahu ne da za a kawo kuɗi a baka. Kada a baka sallahu in ka je, an gane, ka bugo min waya akwai wata gona ce da za ka siyo min. Ba a yin irin wannan, saboda abu ne wanda kafin ka je za a iya sai da shi. Shine abin da suka ce. Ya zamanto fi zimma, ai fala yasihu an yuslima fi shay'in bi ainihi, bai halatta a ba da sallahu akan wani abu da ainihinsa ba, ka samarati bustanin muayyanin aw natajin min fali bani fulanin aw shajaratin bi ainiha, li'annahu yumkinu bai'uha fil hali fala hajata ila salmi fihi. Ba a ba da sallahu irin wannan abubuwan. Sallahun gona, in ka je gari kaza akwai wata bishiya ina son a siyo min ita ko a siyo min gonar, zai iya zama da garari ne. A'a, sai dai abin da in ka je abu ne wanda za ka iya ba da kuɗin, an san ba za a iya sai da shi ba. Ina fata an gane. In ka je za ka lalibe shi kamar yadda da wannan sharaɗin ka siyo, kamar yadda za a ce dawa, gero, ina fata an gane, masara, yadi. Suka ce amma banda irin kamar a ce gona ko a ce itaciya, itaciyar nan ta gona kaza kafin ka je za a iya sai da ita, banda irin wannan. Wali annahu la yumanu inqita'uhu, kaji ba, domin ba iya amincewa yankewar wannan abun. Wala talaful muslimi fihi kama law qaddarahu bi mikyalin la yu'rafu, kama a kaddara shi da wani awo ma wanda ba san shi ba.
Ko da awon da aka kaddara ma, aka ce ka siyo min da wani awo, awon da kuma babu shi a shari'a, an gane? To shi ma wannan baya yiwuwa. Kuma ya zamo ila ajalin ma'lumin. In za a baka sallahu, lalle duk sallahun da za a baka na kuɗin da za a kawo a baka, to ya zamo zuwa wani ajali ne sananne. Za ka yi tafiya, to malam zan je amma nan da wata ɗaya zan dawo. To lalle kada haura wata ɗayan nan da kai alkawari. Wata 2 ya halatta, sati 2 ya halatta. Ba a ba da sallahu, na baka sallahu, to sai yau za ka dawo heran da ka gani. Wannan bai halatta ba. Idan Allah ana ganewa, a kawo kuɗi a baka, ka zuge ka sa a jihu, an baka sallahun siyo masara, amma heran da aka ganka ba a yi. A ne za ka dawo nan da wata ɗaya, shikenan ya halatta. Ko cewa yi nan da wata 6 ma ya halatta. Lallai ila ajalin ma'lumin, sai an faɗi wani ajali wanda yake sananne. Sharadi na biyar, an yakuna mimma yujadu galiban, ya zamo duk sallahun da za a baka, to ya zamo yana daga cikin abin da za a iya samun sa galiban, a galibi, inda hululil ajali, yayin da ajalin ya zo, shine nan da wata ɗayan da ka ce ka ba da lokaci za ka kawo wannan abun, to ya zamo nan da wata ɗayan nan lallai abin nan da ka ba da sallahu a galibi ana samun sa. Amma banda wanda an baka sallahu, an kawo kuɗi an baka, amma a galibi da ka ce nan da wata ɗaya, to a galibi wata ɗaya ba zai samu ba. Amma an da tabbatar a galibi da ka ce nan da wata ɗaya, lallai wata ɗayan nan kafin ya rufa, kafin ya zo daidai lokacin za a samu abin, shine inda hululul ajali. Amma idan ya zamanto a galibi sai ka ce nan da wata ɗaya, kuma a galibi abin nan da aka baka sallahun sa wata ɗaya ba a samun sa, to bai halatta ba. Sai dai ka faɗi iya lokacin da ake tunani za a samu. In ya ce ya yadda wanda zai baka sallahun, ai yarjejeniya ce. A galibi nan da sati ɗaya ba za a samu abin nan ba, ya ga ce man nan da sati ɗaya, haka zai zama rigima. Ita buga ma waya ko ka faɗa ma a galibi abin nan a wata ɗaya ake samun sa, to nan da wata ɗaya muna sa rai za ka kawo. A galibi abin nan he nan da wata 2, ka kuma ya ga ce wata ɗaya, zai zama da rigima ko ba rigima? To bai halatta ba. Lallai ya zamanto duk abin da za a ba da sallahu, ya ku jama'a, a sani cewa lallai abin nan za a iya samun sa a galibi a daidai ajalin da ka bayar, inda hululil ajali, yayin da ajalin yayi. Fala yasuhu, bai halatta ba, an yuslima, a bayan da sallahu, fi shay'in, a abin da la yujadu inda hululil ajali, idan lokacin yayi ba za a samar ba, aw yujadu nadiran fihi, ko kuma ana iya samun sa amma fa nadiri ne. Kama law aslama fi inabin, kamar idan ka ba da sallahun inabi, aw rudabin, ko ka ba da sallahun danyen dabino, amma fa ila shita'i, sai aka ce ma izuwa lokacin sanyi ne. A al'adance su a can ba a samun sa lokacin sanyi, ba a samun inabi lokacin sanyi, ba a samun ɗanyen dabino lokacin sanyi, wato baya yi. Kaga galibi idan ka ce ka ba da shi, amma sai ya ce ma yau he za a kawo, ya ce lokacin sanyi, kaga nan ba za a samu ba. Shi ma ya san daman so yake cinye ma kuɗi. Ina fata an gane. To irin wannan baya yiwuwa, li'annahu la yumkinu taslimuhu, kun ji ba? Domin ba zai iya yiwuwa ba inibi din galiban, a galibi, inda wujubihi, yayin da lokacin yayi, gaskiya ba zai yiwu ba. Sai ya zama ashbaha bai al'abiki, yayi kama da sayar da bawan da ya gudu, daidai yake da sayar da bawan da ya gudu, tunda babu abun, an gane, babu abun. Ka ce da shi zan kawo ma wannan inibin, amma fa sai lokacin sanyi. To kuma a galibi lokacin sanyi ba a samun inibi, a galibi lokacin sanyi ba sa samun wannan ɗanyen dabina. Don Allah ana ganewa? To shine ma'ana. Mala ya ce sharadi na shida, ma'rifatis samani ma'rifatan tammatan, sanin kuɗin. Kai da za a ba kuɗin nan da zaka je kai sallahu, da zaka baka sallahun nan, to ya zaman to ka san kuɗin da za a baka. Ma'rifatan tammatan, sani cikakke. Idan zai iya a ce dala za a baka, zai yi wa sallahu za a baka, amma na dala za a kawo ba kai kuma wataƙila ba gidaje ne, baka san kan dala ba, ko ba ka ba ne? Pound wataƙila za a baka, kaga baka san. To ya zamo duk kuɗin da za a baka kana da masaniya akan sa, baka kuɗin ka da ka sani, an gane. Amma yanzu an baka dala, sai a ce ai dalar nan tana daidai da kuɗin mu wataƙila 100,000. An baka dala 100, a ce tana daidai da kuɗin mu wataƙila 10,000. Ina fata an gane. Ka kuma baka san wannan kuɗi cikakken sani ba, sai ka karɓa, sai da ka je garin wataƙila ka canza, sai ka ga ya bambanta da iya kuɗin da ka sani. Shi ma kuskure ne wannan, ba a yi. Duk kuɗin da za a baka na sallahu ya zamo kana da masaniya akan haƙiƙanin kuɗin.
Dan Allah shine tammatan, ma'rifatan tammatan, sani cikakke. Falame ya ce shine ma'rifatu qadar rasul mali wa ma'rifatu sifatihi, li'annahu la yumanu fasakhu salami, domin ba amincewa wataƙila zai iya lalata cinikin. Dan ciniki ne za a iya lalata sallahu, zai iya cewa na fasa sallahun nan, ko kuma ka tashi bashi kuɗin sa, ko sai ka kawo kuɗin ka bashi, wataƙila ya ce a baka san nawa na baka ba, ka ce a to ba $100 ka ban ba, kai kuma zai ka kawo kuma 100,000, ko ka kawo ainihin wato 10,000 ka bashi, shi kuma da ya baka $100 watakila 15,000 ne, ka gane, saboda baka sani ba, kai kuma watakila ya ga dawa ka bashi 10,000. Haka wannan zai tunda an ba yana baka watakila gobe ya ce ya fasa, ba ni kuɗi na, kana dawo mar da kuɗin sa, watakila kai kuma ka dawo mar da watakila ko canjin kuɗin, kaga sai ya zama rigima. Ka san hakikar abin da aka baka, wanda in ka dawo in an ce an fasa ma adadin wannan kuɗin zaka bayar, in ka je siyowa adadin wannan abin zaka siyo, kai ba za ka cuci ba, shi ba za ka cutar da shi ba. Sharadi na bakwai shine na ƙarshe, malam ya ce qabadu samani fi majalis al-aqdi, shine wanda yanzu ba ma yi wani sa'in, karɓar kuɗin a lokacin da aka yi yarjejeniya, wato bai halatta ba a yi sautarere. Bahaushe yana sautarere ai ko muna ce wani abu sautarere. Me ya sautarere? Kai masa sallahu baka bashi kuɗi ba. Duk sallahun da aka yi ba da kuɗi ba haramun ne, domin bai uddeni biddeni ne. Shi kuma bai uddeni biddeni ai mun yi shi, ina daga cikin biyu ulmanihi ko ka sayar da abu ne, tunda duk inda aka baka kuɗi ai kamar bashi aka baka kuɗin, tunda baka kawo abun ba, ko ba haka ba ne? A daidai yake da bashi ai. Ina fata an gane. An baka kuɗi zaka siyo abu a wani gari ka kawo, bashi aka baka kuɗin, daidai yake kamar an baka bashi tunda baka kawo abun ba, tseren da ka kawo sannan aka daina binka bashin wannan kuɗin. To lallai ne bai halatta ba yanzu kenan mu kiyaye mu al'umman musulmai, khususan mu Hausawa, bai halatta a ringa sautar ba. Kawai ka buga ma waya, da Allah siyo min abu kaza mai siffa kaza mai siffa kaza. Ina fata an gane. Babu laifi yanzu ya ga kuɗin tukun a cikin alatin, ko kuwa ya ga kuɗin din da yanzu ana samun taransifa da shauransu. Idan ya ga kuɗin ya ga taransifa to shikenan. Amma fi majalisul aqdi, a lokacin da kuke yarjejeniyar nan, wani da Allah sallahu nake baka, nake so in baka na masara kwano 20 yar Katsina, ba an ce da mun sai an faɗi wannan zumbobin ba, ko ba haka ba ne? Jinsuhu wa nau'ihi, ko ba haka ba ne? Ko eh, yar Katsina nake so ka siyo mun kwano 20. Alhamdulillah, alhamdulillah, gafar Allah lana wa lakum. Da Allah ana ganewa. To a take anan ya kawo kuɗin nan. Nawa nawa ake sai da ita ne? Ana sai da ita 600 600. To a irge 600 600 so 10, sai ya kawo kuɗin nan a take anan ka karaba, sai ka danna ka tafi. Malam ya ce kamilan kuma kuɗin nan kada ya baka rabi, ya ce in ka dawo zan cika ma rabi, bai halatta ba. Qabala tafarruqi, kafin ku rabu, fi majalisar aqdi, a gurin da kuka yi yarjejeniyar wannan cinikin, dan ciniki ne. Li'annahu yakunu bai'u dainin bidainin, dan in ba kuɗin ba ya zama bai'u dainin bidainin, bashi ne da bashi, kai ba a kawo ma ba, kai ma ba ka karɓa ba, to bai'u dainin bidainin ake kiransa. Shi kuma wala yasuhu, bai halatta ba, bil ijma'i, a haduwar malamai. Mun yi shi ne daga cikin biyu ulmanhi. Wastanbadahu Shafi'i, Imam Shafi'i ne ya fara fitar da wannan fiqhun, min qawlihi falyuslif, haka annabi ya ce man aslafa fi shay'in, duk wanda zai ba da sallahu akan wani abu, ji annabi, falyuslif, ya mika kuɗin. Shine ma'anar falyuslif, ya mika kuɗin. Lallai aga sunan abun a aikace, ba kurin a ya zamo sautare raba a baki. Falyuslif, anan ya gano abun, sai suka ce ai ma'anarsa falyuslif falyudi, li'annahu la yaqau ismu salafi, domin baya yiwa a ce sallahu fihi hatta yu'tiyahu ma aslafahu, sai ya bashi kuɗin abin da ya bashi sautar yaran, abin da ya bashi sallahun, qabala an yufariqa man aslafa, kafin ya rabu da wanda ya bashi sallahun. Idan ba haka ba to ai bai zama sallahun ba. Muna son mu ji kalmar sallahu. Wane da Allah ga sallahu na, kalmar na baka sallahu, siyo min masara, siyo min dawa kwano 20. An gane me ake, ita ma tana da nau'i ko? Sai mu ce ainihin me ƙaura ko kuma me farfara ko fara fara ko farfara muke ce mata ko? Dan farfara bata kai kuɗin Ƙaura ba, ita ce wannan jar. Ana ganewa? Idan mun gama karatun mu ma. An gane? Dan a nan ne yanzu ya nema daman. An gane? To shikenan ya je. To sai ka ce to nawa kuɗi kaza, kuɗi kaza, to bani kuɗin. Ya ce ai babu, to ya gaba da yaran da ka samu. Dan Allah kuna ganewa? Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce wa ajma'u, sun haɗu malamai gaba ɗaya, ala anna bai addaini bid-daini la yajuzu. Wannan shi ake ce masa sautarere, cinikin bashi da bashi. Kai ka je ba kai ka an ba gudun ba. An gane? Kai ma daman baka kawo abun ba, ko ba haka ba ne? To ya zama bai uddaini biddaini, haramun ne. Allah ya tsare mu, Allah ya taimaka. Gon ko lura wannan muna yawan yin sa. Ka amince wa mutum kawai, wane ya ka buga ma waya kawai, wane da Allah sayo min abu kaza, in ka dawo na ba kuɗin, to bai halatta ba. Sai ka ce bari ran da duk ka dawo ka bani kuɗin, shine ka'ida a shari'a. Sai sa jama'a karatu yana da muhimmanci, ko ba haka ba ne? Ko kaga yanzu muna yi muna ganin kamar ba matsala. To tunda annabi ya hana, dole a hannu, tunda a ciki akwai garari ne. Dan Allah ana ganewa me ya gararin kuwa? Duk amincin ku da shi zaka iya kama ya ki baka kuɗin, kuma wallahi ne ya zama saɓani tsakaninku, ya zama rigima tsakaninku. Kana da buƙatar kuɗin ka, kai ka amince mar, sai ya kawo ya ce wani to kaɗan ya haƙuri, in an jima zan fito ma da shi. Ƙarya ba yake, wallahi babu kuɗin. An jima ɗin nan sai a yi shekara guda ana daga an jima an yi shari'a a kotu ya fa irga akan wannan. Ranka dai da cewa wallahi da an jima kawai zai bani kuɗi na, amma har yau bai bani ba. Kaga tunda shari'a ta ce kada a yi, a kiyaye din da amincin ka gashi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wa alaikum assalam. Babul qarda za mu tashi in Allah ya yarda. Wannan bawan Allah ya riga ku, bari in gama da shi tun ɗazu na ga ya ɗaga hannu, na ɗan ƙyale shi saboda ban ɗan ƙarasa karatun ba. Ina jin kamala.
Yau malam, ga irin masu kwangila ne shi ko ba.
Kamar ya masu kwangila?
Sai mutum ya kun saba aiki da shi, mu magina. To ni ina da kuɗi ina gini, kai kuma kana son kana da fili, sai mu je ka nuna mun filin, ka fitar ma da plan. Bayan na fitar ma da plan, sai mu yi tsada da Yau ake yin foundation.
Na gane kawai. Din na gane.
100,000. Sai ka ce to a sa a lissafi.
Duk dai.
Wannan eh, sai ka bayar, sai ma transfer, shi ma haramun ne?
A shi wannan ai ba tsallahu ba ne in ka lura, ko ba haka ba ne? Ai aiki ne wannan, wani aiki ne wanda za a zo a yi da yarjejeniyar nan da gaba zai baka, illa dai a ciki shi ma dan ana dan samun matsala, dan za a iya samu shi ma na gararin, domin duk za ka yi aikin ya biyan ka, ko ba haka ne? Kuma ana samu, amma dai wannan ba za a sa shi a sallahu ba. Ina fatan an gane. Sai sa ka ce sallahu ya zamo kuɗi ne da za baka da za ka siyo wani abu, ba kamar wannan da ka ce zai haƙa ba ne ya yi abubuwa da shauransu, ya saba yi masa, ya amince masa, ka gane ko? Ya yi ma aikin nan bashi, ba matsala wannan.
Komai ka siyo yashi, ka siyo tuminti, duka sai.
Duk dai ka siya, eh, ka gama dai, shine dai kamar kwangilan da ka ce sai nan gaba shi kuma ya zare kuɗi ya baka, kai ma kuma duk ka zuba damar riba ka da shauransu. To ita ma ana iya samun garari, amma an aminta ka tabbatar da mutumin amintaccen ka ne, ba matsala. Allah ya sauka. Ga malam Albaran fara gabatar da shi, ka yi haƙuri malam, ina jin ka Malam Ali.
Kenan yanzu shi kuɗin sauti, kaman zan tafi Abba, zan yi ɗan cirani zuwa wata 5, 6. To sai kai kuma kana da buƙatar yadi kaman bandar 5 zuwa 10 saboda ɗinkin sallah. Idan ka ban kuɗin, kaga in na je can ni na samu jari, ba zan ci gaba da kasuwanci na ba?
Ya halatta, ba matsala.
In na tashi kuma zan
Mun ci ai ya halatta in dai ka ba da ajali, shine ka'ida. Ka ce za ka yi wata 5, ya halatta. Ba ce kada ya fara wata 5 ba, a dai faɗa ila ajalin malumin. Wani za na Abba, to lalla wani tunda za ka Abba ga sallahu, amma yana da wata 5 zan dawo, ga sallahun ya diddika na kala kaza kala kaza, dole ka faɗa yadi 10 10, yadi kaza, ka kawo kuɗi ka bashi. Malam, ya halatta wannan. Kuma dan ka je ka juya ko ka yi menene da duk ba ruwan mu. Shi dai ya baka kuma da siffar nan da wata 5, in Allah ya yarda a galiban mun san za ka dawo za ka kawo. Mallam, wannan ya halatta. Bismillah, ina jin ka Alhaji Malam Nafi'u.
Masu yan kasuwa haka, daga nan mutum zai ce ka siyo min kaza, to sai kai kuma ka ga da kuɗi a gunka, maimakon tun da bai baka kuɗi ba sai ka siyo.
Bai halatta ba fa, bai halatta ba fa. Shine muke ce mabbai uddeni biddeni. Kawai wane kai dan kasuwa ne, dama ya kana da kuɗi din za ka yi tafiyar ka. Wane in gaje da Allah an kaga abu kaza ka siyo min, bai halatta ba. Dole sai ya ba kuɗin. In baka siyo ba ka da laifi. Kuma ka gaya min ma a ka'idar shari'a ga yadda ta ce, sai ka bani kuɗi zai so min. Tunda baka da kuɗin ka bari.
Shikenan, sai ranar da ka samu. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarinmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allahumma basutu alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barrul karim. Allahumma basutu alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barrul karim. Allahumma basutu alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barrul karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Me kake cewa?